Ango! Bidiyo nake a ga ka zama ni ango.
Bakin 'yan na'u sun zo su ci kansu wannan karan in Allah ya so.
Insha Allah Rabbi.
Ban taba aure dan rabu da mace ba.
Insha Allah Rabbi. An yi an gama.
'Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce kwana nawa za ta yi.
Ko me za su faɗa su faɗa. Yau ne ka zama ango nawa. Thank you.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Aminu J Town yake taya wato Adam A. Zango da murnar angwancewarsa. Adam A. Zangon ya yi furicin ne wato inda yake cewa maƙiya sai dai ku ji haushi, yanzu wannan auren da na yi insha Allahu ba za mu rabu ba, kuma ni ba na yin aure domin rabuwa. Wannan maganganun nashi ya firgita zuciyar maƙiya, sannan kuma ya faranta zuciyar masoya, duba da yanayin yadda Adam A. Zango idan ya aure baya jimawa. Wannan karan muna masa fatan alkhairi, kuma Allah ya bashi ikon zaman lafiya da matarsa, Allah kuma ya sanya alkhairi. Ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyon, bari kunna muku ku ji irin martani da kuma farin ciki da Aminu J Town yake nuna a game da wannan aure. Sannan zan kunna muku musabbabin rabuwan auren nasu a gaban wannan bidiyo.
Alhamdulillah, jiya Juma'a Adam A. Zango ya zama sabon ango jama'a. Kamar yadda nake gaya muku, jiya Juma'a an ɗaura auren jarumi Adam A. Zango, wanda yanzu haka A. Zango ango ne yau. So muna mika saƙon godiya, muna mika saƙon godiya, muna yi maka fatan alkhairi. A wannan watan ne aka ga Adam Zango ya rabu da matar shi, inda na ga mutane da dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su. Amma ni abin da na sani shine da rayuwa da mutuwa duka na Allah ne. Yadda Allah yake ba da ikon a yi aure, kuma shi yake ba da ikon rabuwa. Sannan duk wani ɗan adam da ka gan shi a duniya, kafin ya bar duniya bai wuce kaddararsa. Kowa yana da limit ɗin matan da Allah ya ce zai aura, kuma ko kaso ko kar kaso, duk taka tsantsan ɗinka, duk kiyayewanka, sai ka aura wallahi kafin ka mutu. Wayannan matan da kuke ganin Zango yana aura kuma ya rabu da su suna cikin kaddarar rayuwarsa, haka Allah Subhanahu Wata'ala ya tsara masa. So muna taya shi wannan auren da ya, muna mai addu'an Allah ya sa daga wannan babu ƙari, kuma insha Allah wannan babu rabuwa har mutuwa. So muna taya ka murna Adam A. Zango, Allah ba da zaman lafiya.
To da dai ban so ne magana akan maganan nan ba, to amma ba yanda zan yi saboda ina da alaka da dukkanin su guda biyu, da shi mijin da ita matar, kuma alaka ta kusa, musamman ga ita Maimuna. Idan aka ce an yi rayuwa ta aure, an rayu kusan shekara guda, babu ta yadda za a ce babu 'yan matsaloli da suke faruwa here and there, nan da can za ka tarar akwai 'yan uzurruka. Saboda haka Allah ya kaddara aure ya rabu kamar yadda kowa ya sani. To akwai zafi da raɗaɗi na rabuwa, saboda aure ne aka yi shi ana soyayya, kuma wata kaddara ta zo ta raba auren. So da haka akwai dalilai da yawa, kuma mutane sun matsa sai sun ji menene dalili, bayan kuma kowa gidansa shi ya san irin wutar da take ci a cikin gidansa. So da haka sun yi amfani da wasu daga cikin hujjoji suka sanar da al'umma. To kuma sai ya zamanto 'yan bani na iya suna ta bibiya, su tambayi wannan, su tambayi wancan, a ce wannan, a ce wancan, har ta kai ta kawo. Maimuna yarinya ce karama wadda ita ba wani sirri gare ta ba. Misali, ita yarinya ce kowa tana kallon sa kawai a matsayin masoyi. Duk wanda ya zo mata jaje zai iya tambaya ta, za ta iya gaggaya masa ko ma menene, saboda kawai tana ganin wannan masoyi ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ne har ya sa ita Maimuna ta faɗi wani furucin da har kuma yanzu ya zamto ya zama abin magana, kuma 'yan jarida suna ta bubbugawa.
Kana ganin matsin nan ba ne ya sa kenan ta furta cewa ba batun genotype ne ya kawo ƙarshen auren nasu ba?
Eh, gaskiya, tunda idan da shi ma wancan uzurin, kuma akwai wasu abubuwan, tunda lalle akwai dalilai, tunda da wannan matsalar a duk da hakan kuma suka yi auren, sun yadda za su iya ta, kuma bayan zama ya yi zama, halin kowa ya bayyana, dole akwai wasu abubuwa da suka faru a tsakankanin su, wanda kuma wannan sirrin su ne. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ma'aurata suna da matsala, kuma shari'a ku zo ku riƙa yaɗa cewar wane yawa wance kaza ko wance ta wane kaza. Wannan shi kuskure ne. To saboda haka da waɗannan abubuwan suka faffari yanzu daga baya idan aka je jaje da sauransu, to waɗannan abubuwan ne wasu suka riƙa ɗan jiyo, wato shine suke son sai sun yi munafunci dole har suka ja ta faɗi wancan magana.
To amma me yasa tun farko suka yi wa masoyansu da kuma mabiya kuma abin da za a yi cewa kamar ƙarya?
Ba za a kira shi da ƙarya ba, saboda ai dalilai da yawa suna sawa aure ya rabu. To ɗaya daga cikin dalilan suka faɗa. To kaga kenan wannan shi ba ƙarya ba ne, tunda duk duniya ta tabbatar da cewa akwai wancan matsala ɗin, amma a da sun jure, sun yi yadda za su iya rayuwa da waccan matsala ɗin. To kuma daga baya kuma yanzu gashi sai aka ji wani abin daban.
To amma Ali Rabi Ali Dadi, kana ganin cewa dama waɗanda suka shura a harkar shirya fina-finan Hausa, musamman mata, za su iya fuskantar tsangwama daga dangin mazajensu, musamman idan aka samu auratayya?
A'a, Ba fa robot bane su, su ma mutane ne kaman kowa. A kowane gida ana samu wannan matsala ta a ce wai ana samun matsala da dangi da duka, duk duniya ba inda ba a samu wannan matsala, har a Indiya da muke kallo, ba ma cikin wai jaruman fina-finan Hausa ba. Kuma duk yanda ka kai da ƙoƙarinka, a gidan malami ana sakin aure, a gidan basarake ana sakin aure, a gidan mutanen kirki, a gidan mashayi ana sakin aure. Kowa yana iya sakin aure kuma kowa yana iya jura ya haƙuri ya zauna a gidansa.
To yanzu ka menene matsayinka musamman akan wannan sabon rahoto da ke yawo?
Ni dai na yi magana da Maimuna kan cewar kar ta sake yin magana, kuma insha Allah na san tana jin magana ta, ba za ta sake magana akan hakan ba, saboda ta faɗi magana a wani guri kuma gashi mutane sun zo suna ta yayyaɗa ta. Shi ma kuma Adamu zan masa magana insha Allah, shi ma in Allah da na san ba zai sake cewa komai akan haka ba.
Muna yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi. Amma hakan na nuni da cewa Adam A. Zango ya sauya salo duba da yanayin yana auren 'yan fim sanannu. Sannan kuma yanzu ya canja taku inda ya je auri amaryar da ba a santa ba a TikTok ko kuma Facebook ko kuma YouTube. Hakan na nuna cewa ya gane menene matsalarsa. Kawai auren 'yan social media wanda za a rinƙa kiransu ana fura musu kai da sauransu shine yake jawo masa matsala da kuma tashin hankali a zaman auren nasa, inda ya canja fasali da kuma taku. Hakan ya yi amfani matuƙa gaya duba da yanayin yadda kawai kwatsam aka kalla ya je ya ɗauko amaryarsa ba a santa ba, kawai dai hotonta aka gani. Hoton ma waɗansu suna raɗe-raɗin da cewa ai AI ne, ba wai zahirin hoto ba ne. Adam A. Zango dai ya shahara ne wajen waƙa da kuma fim da kuma abubuwa da suka shafi barkwanci. Adam A. Zangon yanzu ya angwance, muna masa fatan alkhairi. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ji ƙwarin gwiwa kawo muku labaruka daban-daban na Kano da ma na Najeriya baki ɗaya.